Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mai tambaya na farko yake cewa, ya ce shin malam, me ya kamata a matsayinmu na musulmi mu yi dangane da ɓatancin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko dai, kai Allah wadai da abun, kuma ka ji a zuciyanka cewa abu ne marar kyau aka yi, ka ji damuwan a zuciyanka. Don idan za a taɓa manzon Allah sama baka ji damuwa a zuciyanka ba, to akwai alaman tambaya a imaninka. Wannan damuwa ta zuciyan Faransa za ta yi amfani, to yana da kyau a musu. Kuma galibi malamai sun fi karkata zuwa ga daina sayan kayayyakinsu, domin wannan shi ya fi ɗabbaƙuwa, wato shi ne ya fi sauƙi wanda za a iya yin sa, a daina odan kayayyakinsu waɗanda suke sayarwa. Idan an daina oda, ko shakka babu za su samu matsala a tattalin arzikinsu, har sai sun tuba sun gane kuskurensu, domin nan gaba kada hakan ɗin ya sake faruwa. So wannan dai su ne matakai, amma kamar yadda na faɗa, abu na farko shine ka ji abun ya dame ka a zuciyanka cewa an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai ka ɗauki mataki na zahiri wanda kai zaka iya ɗauka. So akwai wani wanda yake tambaya, na je yana tambayan wani malami, ya ce to shi yanzu yana da motar Safijo, kuma an ce ƙiran Faransa ne, yanzu ya zai da ita, ya ƙona ta ne ko ya yi kaza kaza? To shine ya ba shi amsa mai kyau, ya ce to ai wannan sun riga sun ci kuɗin ta ai, duk yanda kai ma sun riga sun sayar maka, ka riga wannan ka sun riga sun ci kuɗin ta, ba ta da ba don ka ƙona ta ma kai ne kai asara, su ba su yi asara ba. So akwai da za su ƙaurace wa sayan kayayyakin nasu na wata ɗaya, da sai sun girgiza. So sannan kuma duk irin wayannan abubuwan da yake faruwa, abin da ke cikin zukatansu ya fi wannan girma, kamar yadda Ubangiji ta'ala ba zai ƙara wa musulunci wani abu ba sai dai izza, domin raddin da ake ta musu da ɗaukan matakai da sauransu, wannan ya ƙara tabbatar musu har yanzu fa musulmi suna kishin addininsu kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin shugabannin ƙasa, Allah ya saka wa abin nan Rajab Tayyip Erdogan, shugaban ƙasan Turkiya, ya tashi a fili ya yaƙi wannan abun, kuma ya kira da ƙauracewa kayayyakinsu da sauransu. Allah ya saka masa da alkhairi. So akwai matakai da aka ɗauka da yawa wanda yake nuna ƙyaman wato ainihin ita Faransa. Duk wani abu da zai nuna za ka nuna dai wanda za ka nuna musulmi cewa baka tare da su, kana son manzala sama, idan ka yi shi ka yi daidai. Ɗazu nake ji a labarai akwai wani titi, wani layi da ake ce masa Faransa Road a Kano. Gwamnan Kano ya ce a canja sunan layin a mai da shi Madina Road. Kaga maimakon layin Faransa ya zama layin garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan abun burgewa ne, an nuna wani abu dai wanda yake nuna abun da sun ji zafinsa. To irin wannan abubuwan su ne wanda ya kamata a yi din. Allah ta'ala ya ƙara manzon Allah sallallahu alaihi daraja da kuma kariya.
Ya ce shin malam, akwai wani adadi ne na kwanaki ko shekaru da in mutum ya rasu aka binne shi, wato ya kai suka kai a tone kabarin a sanya wani a gurin?
To ba wai hadisi ne ya zo da shi ba, amma wasu suna cewa shekara 40. Amma dai ko bai kai 40 ba, idan ya zama na ya zama ƙasa kabarin, babu laifi a sa wani a ciki, musamman a manya-manyan garuruwa da cin ƙuncin filaye. So ba laifi ba ne don an tone kabarin in ya daɗe, don muna gani inda ake sake tonewan sai kaga babu alama. Wani kuma da a samu ɗan alama, ƙila an manta shekara nawa ne, sai a tattara sai a gefensa, tunda a sababbin gawawwaki ma akan haɗa biyu uku a waje guda ɗaya. To amma dai idan ba ya diddige ba, kuma ba a yadda a je ana sassara ƙashinsa wai ana sake tonawa a sa wani a ciki ba. Duk inda aka fara aka ga lallai wannan kabarin bai daɗe ba, ga alaman ƙasusuwansa da sauransu, ya kamata a rufe shi ne a tona na gaba. Amma dai in ya daɗe, to wannan alamun suna ɓacewa, babu laifi don an sake sa wani, kamar yadda Yake a makabartan Madina Baqi'a. Tun zamanin manzo sama ake binne mutane, kuma ana sake tona kabari ne har zuwa yanzu. Kuma sahabbai sun sani a zamanin su wani kabarin ake tonawa a sa wani, a tona na wannan, amma ko ba su hana ba. Wannan shi yake nuna halaccin abu. Inda a ce bai halatta ba, da tun zamanin sahabbai da an rufe makabartan gaba ɗaya, amma har yanzu nan shekara 1442 ana binne mutane a ciki. Na'am.
Ya ce malam, mene da mace idan hailanta wato ya ki tsayawa za ta iya jira, in hailan bai tsaya ba za ta kawai ci gaba da sallarta?
Ai mun sha bayani, wato iya kwanakin al'adan ki zaki tsaya. Akwai bambanci mai istihaba da kuma wanda al'adan ta wuce. Mai istihaba ita ce mai jinin cuta wanda jini baya ɗauke mata. To wannan tana da hali biyu, ko ta zama mumayyiza ko ba mumayyiza. Mumayyiza wanda tana iya bambance jinin al'ada da jinin cuta. To in na al'adan ya zo ta dakatar da sallah, in na cutan ya zo sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. In ko ba ta bambancewa sai ta tsaya iya kwanakin al'adanta. Dama kwana 6 take, to iya kwana 6n kawai ta yi tsarki ta ci gaba da sallah. To wannan kuma shine hukuncin wanda jinin ya zo ya wuce mata, ita dama ba mai jinin istihaban ba ne. To da haka tana al'adanta kwana 6 kuma sai ya wuce, to iya kwana 6n za ta tsaya. In ma kai kwana na 7 ko na 8 zai tsaya, iya dai kwana 6n ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Idan ya sake dawowa ma iya kwana 6n za ta tsaya. Idan ya ƙara kwana sai ya ɗauke, to yanzu in ta sake dawowa wani watan sai ta ƙaddara ya ƙaura daga kwana 6 ya koma kwana 7 ɗin, ko kuma in kwana 8 ne kwana 8 ɗin. Nan ba za ta yi wanka ta yi sallah ba sai ya cika kwana 8 ɗin. Wannan shine abin da ya wajaba a kiyaye. Na'am.
Wannan yake cewa malam, ni ne na yi noma na samu shinkafa buhu 4, sannan masara buhu 2. Ya ce shin abin da na noma ya kai nisabin zakka? Sannan kuma shin in zan bayar da zakka kamar shinkafa sai na surfa zan bayar ko kuma dai haka zan ba da?
Buhu nawa nawa? Shinkafa buhu 4, masara buhu 2, duka babu zakka a kanka, don ba a haɗa masara da shinkafa. Ita shinkafa zaman kanta take sai ta kai buhu 6, masara ma zaman kanta take sai ta kai buhu 6. Amma da gero da maiwa wannan ana iya haɗa su domin duk jinsin su kusan ɗaya ne. Haka nan wake guda 7, akwai farin wake, akwai jan wake, jan ma kala kala, akwai mai baƙin hanci, akwai mai farin hanci, waken suya waye, duka wannan zaka haɗa su duka. In buhu ɗaya ma ka samu in sun kai buhu 6 wannan sai ka cire zakka. Amma gero zaman kansa yake, masara zaman kanta take, dawa zaman kanta, zaman kanta da sauransu. Ba sai ka surfa ba, misali mai bawo ma zaka iya bayarwa in bukatan ka ba surfa ba ne, a haka zaka sayar. In kuma sai ka sussuke ne zaka sayar, to sai ka sussuken sai ka cire masa zakka.
Sai wannan kuma yake cewa malam yana so ya shi a cikin addu'a tare da 'yan uwa, yana da wasu buƙatu, sannan kuma yana buƙatar addu'ar malam ta musamman Allah ya ba shi dukiya mai albarka.
To Allah ya ba shi dukiya mai albarka. Duk wanda ya roƙi addu'a Allah ya biya masa bukatun su na alkhairi. Mu ma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Allah ya ba mu dukiya mai albarka. Allah ka samu dace. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban.